Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke karanto muku littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nawal na zaune a falo tana tunani. Dama wannan shine daren farko? Ita kuwa ina za ta sake sakewa da Baffa? Yanzu ta sume, nan gaba kuma ai sai dai mutuwa. Ummi ce ta fito ta zauna a kusa da ita ta ce, "Nawal, ki yi haƙuri kin ji? Insha Allahu zan yi maganin Baffa, hakan ba za ta sake faruwa ba." Murmushi ta kawai, ita kan ba ta son a tada wannan maganan ma. Sabira ce ta kawo mata farfesu ta zuba mata tare da juya, ita kuma ta ɗauka ta fara ci. Sai da ta gama sannan Ummi ta kama hannunta ta kai ta ɗaki ta ce, "Ki kwanta ki huta." A hankali ta ce, "To Ummi, na gode." Kwanciya ta a gadon tana tunanin abin da ya faru. Baffa sai ka ce wani kurma, duk irin magiyar da take mai ƙyale ta shine ko kunyar ta bai ji ba. Juyawa ta ta kwanta a hannunta na hagu, nan ta ci karo da wayarta a wajen tare da takarda. A fili ta ce, "Me ya kawo wayata nan kuma?" Tana dannawa ta ganta a kunne, ga saƙonni nan a ciki. Ta sake cewa, "To waye ya kunna min waya?" Sunan Najima ta gani da kuma na MTN, dan haka kai tsaye ta tafi ta buɗe na Najima. "Salamu alaikum baby. Dama kin san MK kike aura shine ko ki kira ni ki fesa mun?" Cikin sauri ta tashi daga zaune, gefen kanta yana sarawa. Ta sake buɗe na biyu ta fara karantawa. "Baby, yau dai na ga MK ɗinki ya zo har gida mun gan shi. Gaskiya baby, MK ya yi." A hankali ta ce, "MK kuma? Ta yaya? Tana nufin Baffa ne MK? Kai, ba zai yiwu ba." Kiran Najima ta yi, dama Najima jiran kiranta take. Don haka cikin sauri ta daga ta ce, "Baby, ta MK. Wato kin sami MK shine ko ki ba mu labari, ‘'yan rainin hankali." Najima, wai wace irin magana kike? Wane MK kike nufi? MK dai naki. Ya zo gida, Abba yana ganin sa ya gane shi. In gaya miki, malam ma ya zo, suka gaisa, na dinga kiran ki a waya amma a kashe. Idanunta ne suka kawo ruwa, nan take ta fashe da kuka. Ta ce, "Najima, na shiga uku na. Babba ne MK? Ya aka na kasa sani?" To menene abun kuka kuma? Ke da zaki gode wa Allah, kin ga wannan shine amfanin yi wa iyaye biyayya. Lokacin da kika ce ba kya son sa da sun ƙyale ki, shikenan kin rasa shi. Kasa ba Najima amsa ta yi, kawai kuka take riska irin na wahalar da suka sha ita da Nas. Najima ta ce, "To ga Umma za ku yi magana da ita." Tana ji Umma ta karɓo wayar ta ce, "Ke kuma me abun kuka? Ko ba ke kike neman MK ɗin ba? Ke da za ki yi murna? Abin da kike so ne fa." Cikin kuka ta ce, "Umma, ya zan yi?" Umma da bata fahimci inda magana ta ta dosa ba ta ce, "Addu'a za ki yi, ki kuma gode wa Allah. Wallahi ya zo mun daɗe da shi ana har abinci ma ya ci. Shi ya ma manta da abban naku sai da ya tuna masa. Na dinga neman ki a waya amma wayar ki a kashe." A hankali ta ce, "To Umma, na gode." Umma ta ƙara yi mata faɗa akan biyayyar miji sannan ta kashe wayar. Kuka ta ci gaba da yi sosai. Yanzu MK ɗinta ta ƙona wa kaya, shi take kira da ɗan cirani marar imani. Hawaye kawai take zubarwa a wannan halin ta kira Nas. Cikin kuka ta ce, "Nas, na ga ta kaina, ban san ya zan yi ba." Da wannan sirrin ne ya faɗi ta ce, "Subhanallahi, Beauty, me ya faru?" Nas, ashe Baffa shine MK? Ina zaune da MK gida ɗaya amma na kasa sani. Nas ta ce, "Inna lillahi, wai dan Allah da gaske kike?" Cikin kuka ta ce, "Da gaske nake Nas, yanzu Umma take faɗa min ita da Najma." Ikon Allah, wannan shi ake kira da ikon Allah. Inda mun san shi zaki aura ai ba za mu je Abuja har ana zaro mu daga adaidaita sahu ba. Amma ki yi haƙuri ki daina kuka, Allah ya kamata ki godewa. Kawai kashe wayar ta ɗora kanta a cinyarta tana kuka. Kin ce kina so na amma sai wahala kike bani. Maganarsa ta ɗazu ta faɗo mata. Kenan su Umma sun bashi labari? Me yasa ba zai ce mata shine MK ba, me yasa?
Juyawa ce ta ɗauki takardar da ta gani tare da wayarta. A hankali ta fara buɗewa har ta yi tozali da kyakkyawan rubutunsa. Tana gama karantawa ta ci kwikwiye takardar, ta rungume ta a ƙirji tana kuka. A hankali take cewa, "Wallahi shine, shine wallahi." Ummi ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ta ganta a zaune ta rungume ƙirji tana cewa, "Wallahi shine." Sai ta tunanin abin da Baffa ya mata shine yasa take wannan kuka. Shiru ta yi tana kallon ta, ita kanta abin da ya yi mata bai yi mata daɗi ba. Rashin tausayin ya yi yawa. Sannan banda rashin kunya irin ta Baffa shine a cikin gidanta zai yi wannan abun. Ina laifin ma su koma gidansu. Zama ta a gefen ta ce, "Nawal, ki yi haƙuri. Insha Allahu zan yi mishi magana, ba zai sake ba, kin ji?" Ɗaga mata kai kawai ta tana share hawayen idonta. Ummi ta ce, "Na kira shi ban same shi ba, ko za ki gwada kiransa mu ji?" Tambayar ce ta zo mata a bazata. Ita da ba ta da lambarsa, ta yaya za ta kira shi? Kama kama ta fara yi ta ce, "Ummi, kawai ki bar shi. Nawal kenan, na ga alama ba ki da hankali." Daga haka ta tashi ta bar mata ɗakin. Tana ganin fitar Ummi ta koma gadon ta kwanta, idonta yana zubar da hawaye. Kawai tunanin abubuwan da ta yi masa marasa daɗi take. Inda ta san shi ne MK yadda take neman sa ido rufe, ai da tuni ta daɗe da jawo hankalin abinta. But abin da ya ɗore mata kai shine yaya aka yi ya san sunan baby? Ko da ya je gida ne ya ji suna faɗa. Amma ga shi a cikin wannan letar da ya bar mata, baby fa yake kira a bakinsa. Yaya aka yi ya sani? Wannan amsar tana wajensa shi kaɗai. Haka ta dinga tunani, still hannunta na ɗauke da takardar da ya bar mata. A haka bacci ya ɗauke ta. Tunda ya tafi ya kasa samun nutsuwa, tunanin halin da ya bar ta a ciki kawai yake. Ko Ummi ta je? Yanzu da wani idon zai kalli Ummi bayan ya yi wannan abun a gidanta? Abun akwai nauyi sosai. Juyi ya sake yi a gadonsa ya kalli gefensa ya ga babu kowa. Da ya sani ma bebinsa ya ɗauko kawai suka taho nan ɗin. Yana son ta, yana so kuma ya lallashe ta don ya ba ta haƙuri su zauna lafiya. Yau ga abin da yake gani kamar a mafarki. Tsaki ya saki ya tashi zaune ya kalli agogo. Ba zai yi ya tafi yanzu ba, amma dole gobe zai tafi da sassafe. Gara ya je ya fuskanci Ummi da hukuncinta. Gara ya je ya ba bebinsa haƙuri, yana son ya zauna su fahimci junansu su gina rayuwa mai muhimmanci. Ya daɗe yana tunani kuma bacci ya ƙi ɗaukar shi. Ya sake kallon agogo ya ga dare ya yi a Najeriya. Idan ya kunna waya ya kira su ma, ya san cewa sun yi bacci. Don haka shi ma sai ya haƙura kawai ya kwanta. Washe gari da safe Ummi ce da kanta ta haɗa mata ruwan ɗumi ta ce ta shiga. Da ƙyar ta shiga, sannan Ummi ta fito daga ciki tare da rufo mata. Haka ta dinga saka ta tana yi har ta ɗan ji daɗin jikinta, sannan ta shiga ta fito falo inda Ummi take, ta zauna a gefenta. Sabira ta zo ta ce, "Anty Nawal, me kike buƙata a kawo miki?" A hankali ta ce, "Tea." Sabira ta juya ta haɗo mata shayi mai kauri sannan ta koma kicin. A hankali take shan tea ɗin tana kallo, amma zuciyarta gaba ɗaya ta tafi wajen MK. Tunanin shi kawai take, ko ina ya tafi. Ummi kuwa wayarta tana hannunta, ko yanzu ma ta gwada kiransa, amma a kashe. Ya tafi ya bar ta shi da aiki, ita da jinya. In banda shirman Baffa, duk kulawar da za ta bata, ai bata kai tashi ba. Amma haka kawai ya gudu ya bar yarinya. Tana wannan tunanin ta ji ya yi sallama ya shigo cikin falon. Da Ummi ya fara haɗa ido, cikin sauri kamar munafiki ya sunkuyar da kansa ƙasa, sannan ya fara sosa ƙeyarsa. Ummi ta zuba mishi ido tana kallonsa ta kasa magana. Nawal ɗin ma kallonsa kawai take. A hankali ta amsa mishi sallamar da ya yi. Ƙasa-ƙasa yake kallon Ummi, ya ga dai har yanzu kallon shi take yi. A hankali ya fara takowa zuwa cikin falon har ya ƙarasa shigowa ciki. Kai tsaye ya je gaban Nawal ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa, wato ya yi kneel down, sannan ya haɗe hannuwansa guda biyu waje ɗaya. Ya ce, "Baby, baby na, please ki yi haƙuri ki yafe min." Ummi ta zuba musu ido tana kallon sabon salo a wajen Baffa. Wai har da cewa bebinsa. Koyaushe Baffa ya fara wasan kwaikwayo bata sani ba. Kawar da tunanin nata tai tana kallon, tana so ta ga wani irin hukunci Nawal ɗin za ta yi mishi. A hankali ta ajiye kwaf ɗin hannunta. A karo na farko da ta fara kama hannun shi da Da kanta hannayensa ta kama ta saukar da su ƙasa ta ce, baka buƙatar neman yafiya. Na daɗe da yafe maka duk abin da kai min. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, still hannunsu yana haɗe da na juna. Ta ci gaba da cewa, me yasa dan Allah? Me yasa baka faɗa min kai ne MK ba? Tana kaiwa na hawaye suka ƙara saukowa daga idanuwanta. Ganin tana kuka ya sa shi ma idonsa ya fara cikowa da ruwa. Ya ƙasa da muryarsa kamar wanda yake mata raɗa daga ita sai shi ne kaɗai za su iya ji. Ya ce, kin haƙura? Murmushi ta saki ga hawaye yana zuba ta ɗaga mishi kai alamun i ta haƙura. Ya sake yin ƙasa da murya ya ce, na gode baby na. Ki bari later za mu yi magana kin ji? Ya ƙarasa maganar cikin sigar lallashi. Still ba ta yi magana ba ta sake ɗaga mishi kai. Ummi na gefe tana ganin ikon Allah. Sai ta zuba musu ido tana kallon su kamar a fim. Da alama sun ma manta da ita a wajen. Cikin zuciyarta ta ce, tijara. Anya ko Baffa ba kwalli ya saka a idonsa ba yarinyar nan tana ganin shi ta ji ta huce. Ni da nake jira na ga ta wanka mishi mari shine ta zauna tana yi mishi kuka. Shi kuwa Baffa me ya taka? A hankali ta gyaran murya cikin sauri suka kalle ta gaba ɗayansu. A tare suka saki hannun juna shi kuma ya tashi daga gabanta ya ƙaraso kusa da Ummi. Ya zauna a ƙasa tare da sunkuyar da kansa. Kallon Nawal ɗin da sake yi ta ce, tashi ki wuce ɗaki ki je ki kwanta ki huta. Mutumin da ya kusan kai ki lahira kika zauna kina yi wa kuka ko? A hankali ta tayi tana tafiya. Dago kansa yayi ya ga yadda take tafiya tausayinta ya kama shi. Satar kallon Ummi yayi ya ga ita ma Nawal ɗin take kallo. Babu ɓata lokaci ya tashi ya bi bayanta. Yana zuwa ya sa hannu ya ɗauke ta cak sai cikin ɗakin da take. Ummi ta bi bayansu da kallo tana magana cikin ranta. Ta ce ba ƙalau Baffa ya bar Nawal ba. Suna shiga ɗakin ya kwantar da ita a kan gado, ya sa kanta a kan fulo ya zauna ya ƙura mata ido. Ita ma shi take kallo kamar yau suka fara kallon junansu. Kawai sai ta ji hawaye yana zubo mata. Ya ce ki yi haƙuri, bari in tashi in je wajen Ummi tukunna. Bai jira amsar ta ba ya ƙara ja mata bargo ya fita daga ɗakin. Ummi ta ji Baffa da Nawal shiru ta saki ajiyar zuciya. Ta ce, oho, yau dai na ga rashin kunya irin ta zamani. Ko me yake ƙara kitsa mata kuma oho? Ni dai babu inda zan bi su. Tunda ya zo har gida ya wannan abun idan na bi bayan su kuma ai zan iya ganin abin da ya fi ƙarfina. Na haka sai ta zuba TV ido tana kallo. Shi ma yana fitowa daga ɗakin ya zauna a gaban Ummi tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Yana jiran sakamako. Wayar hannunta ta ajiye ta kama kunnensa guda ɗaya ta murɗe. Cikin sauri ya riƙe kunnen ya ce, kai Ummi, dan Allah ki yi haƙuri da zafi fa. Kunnen ta saki sannan ta kalle shi da kyau ta ce, wato Baffa saboda na ce ka saki Nawal shine ka aikata mata haka dan ta samu ciki na ce na janye zancen sakin ko? Kansa ya shafa cikin sanyin jiki ya ce, Ummi ki yi haƙuri na yi kuskure. Ta kalle shi ta ga sosai yake magana daga zuciyarsa yake yi. Ta san ba ƙarya yake ba. Ta ce to sakin fa yana ina Baffa ko ka fasa? Cikin sauri ya kalle ta ya ce Ummi dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi na san na yi muku laifi amma insha Allahu ba zan ƙara ba. Tausayi ya bata amma dan ta sake gwada ta ce to ni na rasa gane kan wannan aure naku Baffa. Ba ka son yarinya sannan ka lallaɓa ka yi abin da ka yi sannan kuma ka ƙi sakinta. Cikin sauri ya ce Ummi wallahi ina son ta. Na Allah kar ki raba mu Ummi wallahi idan na sake ta akwai matsala. Murmushi Ummi ta yi ko banza yau da ya buɗi baki da kansa ya ce yana son ta. Godiya ta yi wa Allah cikin ranta sannan ta ce to shikenan Baffa. Komai ya wuce amma kar na ƙara jin kayi wa yarinyar nan abu irin haka. Baffa ina tausayin naka ya tafi ne? Jikin shi ne ya sanyi ya ce Ummi insha Allahu na daina dan Allah ki yi haƙuri. Ummi ita ma na ba ta haƙuri kuma ta ce ta yafe min. A'a ni al'amarin Nawal ai na san ba ƙalau ka bar ta ba. Murmushi ya bai ce mata komai ba. Ta kalle shi ta ga har yanzu ya ƙi haɗa ido da ita. Cikin ranta ta ce su Baffa. Ko yaushe ya girma haka? Dagowa ya kalle ta suka haɗa ido ya saurin sunkuyar da kansa. Murmushi ta ta ce to ai shi kenan zance ya wuce. Ta tashi tsaye ta ce to in ka gama jin kunyar ummanka sai an jima ni na tafi na huta. Sai da ya murmushi sannan ya ce Ummi idan kin fito zan baki wani labari. Labari kuma? Miƙewa ya tsaye shi ma ya ce yes dangane da baby.
Murmushi ta ce, "To masu baby, har ka saka mata suna kenan?" To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.